Idi wanzami dan wani matan malam nufin idi wanzami ka sake ni huta, na baka gidanmu na gado. Ya yi shiru ya gane. Subhanallah, ya haka ba na baka gidanmu na gado ni huta. Nufin idi wanzami ya yi shiru ya gane. Nufin idi wanzami, ka ga gonakinmu na gado na haɗa na baka, ni dai ka sake ni huta. Kace to tsaya makaho, ba kallon gona ba, ba kallon ba ka bani gida ko bunnin daurar ku ka bani, ai tun da na fara ba na sakin ka sai na ƙare. Yo liman da ya tausayi ya ihe liman yana ta roƙon Allah. Ha ya haka kare kale shi malam limami ya ga wannan ba fara ba, sai ya ɗaukan dini, ya ɗaukan dansa ta girma, ya zo gurin wanzami ya durƙusa a gurinsa. Ya ce idi wanzami, ka ji tausayi na makanta, don Allah ka sake shi ya huta. Ya ce kai liman, malam liman, barcin ina ganin girmanka, ka ga ba dan kai ba, ko komai zai yi halinka ba zan saki ba sai na gane. Idi wanzami yana zuba mana arka, ya ce idi wanzami, dan darajar kaka, dan darajar kaka ka, dan Allah ka sake ni ya huta. Awa ɗan da jar idi ya sake ni na huta. Ha na ba direba makaho ya haka ba sai mai da direba makaho, karan motar mu makaho, dan gamushan mu makaho, kwandon zan namu makaho, a gawun namu makaho, duk babu mai ido a cikin mu. Ana yan wanki kun halin mota masu ido baya su gaɗa, balle mota ga makaho, sannan babu da ɗan jagora. Za mu yi tuƙin mota, mu nemi abokan aiki, mun yi shawara ta zauna, shawara ta zauna, sannan sai muka sauka a Legas. Da zuwa na Legas, da ni da abokan aiki, ya muka ga sai na je wajen Hausawa, na ce salamu alaikum Hausawan Legas, ga bako na bakaho, amma fa ina da jawabi, ni ina da jawabi, so nake ya kama sana'a, ni fa baran nan ta dame ni. Sai suka ce to malam, yanzu nan wani aiki za ka yi? Subhanallah. Ku ce Hausawan Legas, ku saya mini mota, mu je mu cika ta da lodi, mu je mu ɗau fasinja, karan motar mu makaho, ɗan gamishan mu makaho, kwandon ɗan namu makaho, a kawun namu makaho, duk babu mai ido a cikin mu. Sai suka ci kai malam, daga can babban su ya motsa, ya ce nan tsaya makaho, ka san mu nan, ka san mu Hausawa ne, a cikin nan na hamuwa zai yadda ya ɗauki asara a saya maka mota, in ka saka ta a rami ai ba uwa ba riba. Na ce Allah zai kare. Sai suka ce kai malam, mun yarda da ikon Allah, amma wajen mu ba mu da mota. Kawai ya muka kare nan ma sai muka tashi daga nan muka miƙe sai muka nemi wajen Yarabawa. Na ce Yarabawan Legas, na san da kuɗi a gurin, subhanallah, na san da kuɗi a gurin ku, a cikin nan naku, a cikin nan naku ku ka kada ku sayo mana mota, mu je mu cika ta da lodi, sannan mu je mu ɗau fasinja. Idan muka ɗau fasinja, karan motar mu makaho, ɗan gamushan mu makaho, kwandon namu makaho, akawun namu makaho, gani direba makaho, duk babu mai ido a cikin su. A sai babban su yana jin Hausa, babban su ya motsa, daga can babban su ya motsa, sai na ya ce kosi moto. Da ya ce mana kosi, ni ba ce ban san kosi ba, tun da ba ni jin Yarabanci, mai ake kira kosi ne? Sai wai ya ce babu. Bayan ya ce mana kosi, ya ce mana malo waju, wai in zo ni waju, ni ban ce ban san waju ba. Da maka sai suka ce mana ba su da mota. Nan ma sai muka tashi. Kaji ina yin yawo, sai na je na samu bature. Da na da bature, ni kuma ban iya turanci ba. To ya muka kare? To shi kwa bature ga shi ba ya jin Hausa ne.
Ni ban iya turanci ba, amma hikima ta makaho nan sai na tsiro shi na yi. Da na da bature, na ce da shi good morning. Da na ce good morning, shi ma ya ce da ni good morning. Ya ce, "How are you, my master?" Sai ya ce, "I'm alright." Na ce, "Hello, my master. God help you, my master. God bless you, my master. Oga my master, na me for blind man. Help me, my master. Hello, my master. We say help me, my master. Me, I give us the story. Hello, my master. Na me give us the story. Come here, give me one motor. I am going to Kano from Lodi. Ah, me going to Kano from Lodi. Sannan mu je mu ɗau fasinja." To ka ji bature ya ce, "Who's that driver?" Na ce, "My master. Na me for driver, master bring me key motor. I am going to Kano from Lodi. Kuma mu je mu nan fasinja." Ya ce, "Kai tsaya makaho. Dakata makaho, mu ma muna fajin hausar ka. Banda karamba ne ga yaya mara ido zai tuƙi? Kaman gadin mota masu ido ma ya fi gaba. Balle mota ga makaho, sannan ba ku da ɗan jagora." Nace Allah zai kare, in za ka ba mu gara ka ba mu. Nace to tsaya makaho, na yarda da ikon Allah, amma fa I no get moto. Sai ya ce, "I no get moto." Ya ce, "Go side." Ya ce mana, "Go and side." Ya ce, "Mai ne ne side?" Mu dai harshen mu na Hausa, bakin mu na Hausa, idan ka ji an ce saye, ko wani ƙaton ɗaki ko wani babban lungu ko ka samu ƙaton shago, mu shi ake kira fa da saye. Bature ya ce saye, ni kuwa ce ban san wannan da maka gare. To ka ji bature ya ce mana ba shi da mota. Nan ma sai muka tashi. Na ce abokan aiki, idan kuna son mota ga shawara kaɗan zan ba ku. Mu je mu kamfanin inshora, su ne suka gaji asara, nan za mu je mu samo mota. Mun je mu kamfanin inshora, sai muka je muka zauna. Dillalin mota sai ya fito daga ofis, ya gama a bakin ofis, ya ce, "To tsaya makaho, zan yi tambaya a gare ku. Wai a cikin nan naku in kun sai mota, cikin ku wane ne zai ja muku, dan na ga babu ɗan jagora?" Sai na ce, "Dillali, shi abun kuɗi na kuɗi ne, karɓi kuɗin ka ka kulle, ka ba mu takardar mota, ko mu ja ka ko kwata ja mu, kai babu ruwanka, sauran kuma ya rage namu." Ya ce, "To malam, to na ji makaho, a cikin motoci wacce zan ba ku?" To zan ba ku. Da ce wannan motar banza ce, ba ta da ƙwarin inji. Ya ce mana ga Toyota. Na ce ita ma ba ta jori hawa ba. Ya ce mana ga Bilhodi. Na ce ka san Bilhodi, wannan tana da taurin inji, in na je kwana ma faɗi. Ya ce ga ƙwastan bawa. Na ce mai zan yi da ƙwastan, mai saurin ɗaukar zafi ce. Ya ce kai malam, na ba ne maka mota, duk ka ce mana ba mai kirki. Wacce zan ba ku? Wai wacce zan ba ku? Wacce zan ba ku? Na ce dillalin mota, sai ka ba mu babban roka, sun nemo jifa, mangar gasasshen ƙarfe, shantu abin kiɗan 'yan mata, ba ki kai wa gwamnati ƙarya in ba su yi da babbar tsoka. Sai aka ɗauko roka aka bai wa makaho. Rannan aka sa mata bodi, aka sa mata bodi irin na mutanen Legas. Kaman bodin Legas ai bodi ne ba ha'inci. Wai ya muka ga rannan da na binciki mota, na zo ta na yi birki. Da na zo na yi birki rannan, na yi ƙazamun birki. Ko da na tashi birki, tsera da ta tashi, mutan gari suka ruɗe. Sannan suka ruɗe, sai suka kama salati, ta suke yaƙi aka fara. Na ce salamu alaikum, har da gaban ku ya faɗi dan ko makaho ne mai mota. Ya muka gare kani na nan zaune, sarkin da ya fito a gidansa.
Nace alhamdulillah, na gode wa Allah tun da makaho zai ja mota. In na gama masa lodi, don kuwa in na gama musu lodi, ai rabin kuɗin zan kwashe zuba a jakata in je gida in kwashi ganima don babu mai ido a cikin su. Sarkin kaya bai kai ni gidansa, to da ya kai ni gida sai ya saka mu a ɗaki, dan da nan ya shirya liyafa. Da ya shirya liyafa, ga shinkafa ya ba mu, ga soyayyen nama, bayan haka ma ga lemon kwalba a gabanmu, kaga har ya ba mu burama. Kace direban mota, ku ci abinci ban da fulako, don ku a jikin ku za mu ci riba. Ko ku ci shi ko ku bar shi, a jikin ku ma ma farki. Bayan mun ci abinci muka zo mu taya muka zauna. Kaji muna nan zaune, rannan aka bani kujera. Yo malam, da na zauna na yi zaman yan gaye, zaman mai ate gana. Idan ka gano daga nesa sai ka ce direban ki. Kaji muna nan zaune, rannan haka nan yan lodi. Ana wa mota lodi, buhun gero 20 ne, na dawa ma 20 ne, na maiwa ma 20 ne, buhun masara 20 ne, buhun kibiro 20 ne, na adda ma 20 ne, na alkama 20, na shinkafa 20 ne, buhun wake 20 ne, buhun gyaɗa 20 ne. Kun san ta yi ƙazamun lodi. Na ce yan lodi, ku bari haka nan mana, ai kun ga za mu nan fasinja. Yo mota ce ta makaho, ba ruwanmu da oda, nan mutum 1000 muka ɗauka, fasinja 1000 muka ɗauka. Mata 500 muka ɗauka, maza 500 muka ɗauka. Duk suka hau kan mota, kaji suna nan zaune. Na ce matan kan mota, mai ɗan kwali ta ɓoye abinta. Na ce mazan kan mota, mai hula ya cire hularsa, don kuwa in na binciki mota gudu ne babu misali. Kaji ina nan zaune, bayan an gama taji, a ce matan kan mota da Rabiya a cikin su. Kaji tana nan zaune, ta ji zaƙin mota. To ya muka kare? Ta ce matan kan mota, mata albishirin ku, ga wata ƴar waƙa zan ba ku. Kaji tana yin waƙa, su ba ina yi mata aiki. Tana yin waƙa wai Dauda Aliye Aliye, Dauda Aliye Musa. Ina rigar ka? Na bar da masallaci. Dauda, ina wandon ka? Na bar shi masallaci. Dauda, ina rawanin ka? Na baro a masallaci. Ina jiramun Dauda? Na baro a masallaci. Dauda, ina hular ka? Na baro da masallaci. Ina butar ka ta sallah? Subhanallah. Ga muka gane. Ni ko da na tashi na ce sannu Zabiya mai waƙa. Lalle kin yi waƙa, amma ki gaya wa Dauda. Sai dawa Dauda ya ƙoƙari ya ɗauri rigarsa ya saka a jikinsa don kai ya je kabarinsa tsirara. Don ya hau mota ta makaho. Na ce fasin da kuma ga magana a gare ku. Kun san mota ta makaho sai an ba ni kuɗi.